حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi 29 ga watan Rabi'in al'awwal, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1434, wanda ya daidai da 10 ga watan biyu a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Kuma kamar da aka saba, za mu ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhajis Sunna Annabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya. Wannan kuma shine darasinmu na 28 ko insha Allah. Makon da ya gabata mun tsaya inda Shekul Islam Ibn Taimiyya a cikin martanin da yake mayarwa ga Ibn al-Mutahhar al-Hilli, da ya kawo irin yadda yake suranta aƙidar Ahlus Sunna dangane da khilafa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ta kasance da yadda Ahlus Sunna yake ganin suke kawo ta. To malam ya yi masa martani, ya mayar masa shi. Inda za mu tashi yau shine inda yake cewa wa yaquluna, ko ya ce wa yaquluna innahu qad tawalla ghayru ha'ula'i bil maghribi min bani Umayyata wa min bani Ali. Nan Ibn Taymiyya ne yake ci gaba da bayyana haƙiƙanin menene mazhabar Ahlus Sunna dangane da imamanci. Shi Ibn Mutahhar al-Hilli abin da ya kawo, ya kawo maganganu daga abin da yake gani shine aqidar Ahlus Sunna, cewa suna cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya khalifanci shine Abubakar da mubaya'an Umar da muwafaqar mutum huɗu kamar yadda ya faɗa, sannan sai Umar da umarni daga Abubakar, sai kuma Uthman wanda shi kuma da zaɓar Ahlus Shura mutum shida, sannan sai kuma ya ce sai daga nan sai Aliyu, bayan Aliyu sai Hassan, sai Muawiya. Haka ya kawo cewa Ahlus Sunna suke faɗi. Sannan kuma sai suka jero wai daga baya a suke jero khalifofi daga Banu Umayya da kuma Banu Abbas. To shine Ibn Taymiyya mai masa martani cewa abin da Ahlus Sunna suke faɗi a littafai dangane da jerin yadda khalifofi suke, sun yadda ya auku, sunayen khalifofi, jerin su yadda abun ya auku, tare da cewa a cikinsu akwai wanda nassin ya zo da shi ko kuma ijma'in sahabbai kamar da duk muka karanta a makon da ya gabata. To nan sai yake cewa daga cikin aqidar Ahlus Sunna har yanzu suna cewa innahu tawalla ghairu haula'i, banda waɗancan ma da aka ambata, wasu sun yi khalifancin har yanzu ko sun zama shugabanni bil maghribi, a yammacin duniya, ko a ce yammacin ƙasashen Laraba musamman. Wato aka ce Maghrib ana nufin ƙasashen da a yanzu muke cewa North Africa, su Morocco da Algeria, Tunisia, Libya, Mauritania. Daga nan kuma dole ka haɗo har da Andalus, domin ta hanyar nan musulunci ya shiga cikin wato ƙasashen Turai ta hanyar Andalus. Kuma har kamar da na ambata mana darasin da ya gabata, a musulunci da shugabancinsa ya shugabanci ƙasar Andalus da ake ce Spain yanzu har shekara 700. Yawwa, to wanda suka fara zuwa asali daga Banu Umayya ne. Ba laifi mu dan faɗi farkon abun kafin mu dawo insha Allah mu ci gaba. Asali lokacin da khalifancin Banu Umayya ya fara rauni a shekara ta 128 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, lokacin da aka kashe Alwalid ibn Yazid ibn Abdul Malik ibn Marwan, wannan ya raunanar da daular gaba ɗaya ta Banu Umayya. To tunda a lokacin waɗanda suke Andalus Su ma akwai shugabanci ƙarƙashin su, duk da cewa shugabanci ne da yake biyayya ga wannan wato khalifancin Banu Umayya a wancan lokaci. Sai abubuwa suka fara rikicewa. To shine har a lokacin suka yi shawara, suka ce bari su zaɓi wani wanda in Allah ya taimaka za a samu haɗin kai ta tsakaninsa. To sai aka zaɓi wani bawan Allah, suna ce masa Yusuf ibn Abdurrahman ibn Abi Ubaidata ibn Uqbatu ibn Nafi, jika ne ga Uqbatu ibn Nafi, sahabi wanda ya shigar da musulunci gaba ɗaya cikin Afirka. To sai mutane suka zaɓe shi a lokacin, kuma Allah Maɗaukaki ya haɗa kansu a kansa, ya zama cewa ba a samu saɓani da rikici ba tun wannan lokaci. To amma akwai Abdurrahman ɗan gidan Mu'awiya, shi kuma ɗan gidan Hisham, ɗan gidan Abdulmalik, ɗan gidan Marwan. Ya samu sulalewa ya gudu, ba a kama shi ba, ya tafi wato Andalus ɗin, a can ya ɓuya har ya shiga Andalus, tunda ya san dama daular Banu Umayya imtidadinta ne a can Andalus. To har aka sami wasu suka goya masa baya, har aka tumbuke wannan Yusuf ibn Abdurrahman ɗin, ya zama cewa shi wannan Abdurrahman ibn Muawiya ibn Hisham ibn Abdulmalik sai ya zama shine wato a jagoran musulmi a Andalus. Wannan farkon zuwan Banu Umayya wato Andalus kenan ta wannan siga din. Na fatan mun fahimci abin. To tun daga nan kuma mulkin su ya ci gaba, amma a tsarin su ba sa cewa shugaba amirul mu'minina, ba haka suke amfani da shi ba, suna cewa ayyuhal amir kawai, saboda amirul mu'minin shine wanda ke khalifan baki ɗaya. Har sai lokacin da aka sami khalifancin wani daga cikinsu, Abdurrahman ibn Muhammad an-Nasir, to a lokacinsa ne aka fara amfani da wato amirul mu'minin, lokacin da aka samu rikici a daular Banu Abbas zamanin al-Muqtadir Billah. Lokacin da aka samu wani rikicin, sai zama abun ya juye, sai suka ɗauki khalifanci kamar nasu ne mustaqilli. To wannan dai an samu kuma ittirabi da rikice-rikice dai da dama, har wasu suka yi shugabanci bayan su ɗin ma wato a wannan wuri, kafin daga baya Kiristoci su zo su kori gaba ɗaya da musulmi da hadda ma Yahudawa daga wurin daga bayan wani lokaci. To shine Ibn Taymiyya ke cewa wa minal ma'lumi, abu ne sananne, annan nasa la yasluhuna illa bi wula, mutane ba sa gyaruwa, ba sa kintsuwa, lamarinsu baya kyau sai da shugabanni. Ba dama a ce al'umma sun zauna kalau malau ba tare da tashin hankali ba, in dai har wato suka ce ba za su yi shugabanci ba, ma'ana ba shugaba a cikinsu, to ba za su zauna lafiya ba. Sai ce wa annahu law tawalla man huwa duna ha'ula'i, da a ce wani ma wanda bai kai waɗancan daraja da kima ba a addini shine ya zama ya yi shugabanci a minal muluki zalama, daga cikin wato sarakuna masu zalunci azzalumai, yace lakana zalika khairan min adamihim, to da wannan ya fi alheri a ce babu su. Yace kama yuqalu, kama yadda ake cewa ne, 60 sanatan ma'a imamin ja'irin khairun min lailatin wahidatin bila imam. Shekaru 60 ƙarƙashin shugaban da yake ja'iri azzalimi mai zaluntar mutane ya fi alheri da a ce an zauna dare ƙwaya ɗaya kawai, kwana ɗaya tal, ba tare da imami ba. Ma'ana kenan gwanda zalunci da rashin shugabanci. Yawwa, shine sai ce wa yurwa an Aliyin, an ruwaito kuma daga Ali radiyallahu ta'ala anhu, annahu qala, ya ce la budda linnasi min imara, mutane ba su da makawa, dole ya zama suna da shugabanci, barratan kanat aw fajira, wannan shugabancin shugabanci ne na kirki mai da'a na mutanen kirki, ko ku shugabanci ne na fajirai, dole ne a sami shugabanci a tsakanin mutane. Qila lahu, sai aka ce da shi, a'a ya amiral mu'minin, hadhihi albarra, wannan shugabanci ne na mutanen kirki, qad arafnaha, mun san shugabancin mutanen kirki, fama balul fajira, ya kuma zaka kawo cewa a kawo maganar shugabanci na jairai mutanen banza, wato fajirai kenan. Qala, sai Ali ibn Abi Talib yake cewa yu'ammanu biha sabilu, ai da wannan shugabancin Da ba na kirkin ba ne, na fajirai ne, to ana samar da zaman lafiya akan hanyoyi. Shine ma'ana yu'amman biha sabilu. Ta hanyar shugabancin nan, in dai shugaba zai sa dokarsa za a bi, to za a ga cewa alal aƙalla ko da ba a yi wasu abubuwa na addini komai ya tafi daidai ba, to dai za a sami wato zaman lafiya da tsaro ta hanyar cewa hanyoyin mutane za su samu lafiya. Mutum zai fito daga gidansa ya tafi kasuwarsa, ya tafi fataucinsa zuwa wani gari, ya je ɗaurin aure da ake yawan zuwa a je a dawo, ya je kalau ya dawo, babu ɗan fashi a hanya. Wannan ɗaya kenan daga cikin maslahar. Sannan sai wa yuqamu bihal hududu, kuma da wannan shugabancin, sawa'un mai kirkin ko marar kirkin, to ana tsaye da haddi. Ma'ana idan dai mai laifi ya yi laifi, za a tsaye da haddi a kansa, a yi masa hukunci. Wa yujahadu bihal aduwu, kuma sannan da wannan shugabancin dai har yanzu za a yaƙi abokin gaba. Wa yuqsamu biha alfai'u, kuma da wannan shugabancin a ƙarƙashinsa za a raba fai'i. In aka je aka yi samo dukiya, mun san dai abin da ake nufi da fai'i, abin da musulmi suka samu na dukiyar kafirai ba tare da wato yaƙi ba, ganima kuma abin da aka samu ta hanyar yaƙi. Yace wannan magana zakarahu Ali ibn Ma'bad fi kitab at-ta'ati wal ma'siyah. Ali ibn Ma'bad shi ya ambaci wannan magana ta Ali ibn Abi Talib a littafin at-ta'a wal ma'siyah. Wannan malam Dr. Muhammad Rashad As-Salim da ya ta hakikin wannan littafi, shine asalin, ba wannan muktasar din ba. A ƙasan a hashiyarsa ya ce akwai a littafan tarjama ya samu mutum biyu masu suna Ali ibn Ma'bad. Ɗaya shine Ali ibn Ma'bad ibn Shaddad al-Abdi Abul Husain, wasu suka ce kuma Abu Muhammad Ar-Raqi, wanda ya rasu 218 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Na biyun kuma shine Ali ibn Ma'bad ibn Nuh al-Misri as-Saghir Abul Hasan al-Baghdadi, shi kuma 259 ya rasu bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya ce bai gane wanne ne a cikin su mai wannan littafin ba. A littafin mutane da yawa sun ambace shi, a duk da cewa mafi yawan wurare suna faɗin Ali ibn Ma'bad kawai suke faɗa. Har Al-Hafiz ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari a kitabun Nikah, babin da ya sa suna yaqillu rijalu wa yakthuru nisa, wato saboda ƙarshen zamanin da zai auku za a samu maza za su yi kaɗan, mata kuma za su yi yawa. Ya kawo hadithin Huzaifa ibn al-Yaman cewa lokaci zai zo a Allah subhanahu wa ta'ala yumayyizu awliya'ahu hatta yatba'a 50 imra'atan rajulan wahidan. Yace har zai zama cewa mata guda 50 za su riƙa bin mutum ɗaya suna roƙonsa, suturce ni, suturce ni, ka aure ni. Saboda ƙarshen zamani yadda abubuwa za su zo su lalace, zina za ta yi yawa, kashe-kashe zai yawa da sauransu dai duk mun san waɗannan hadisai a babun su. To wannan Ali ibn Ma'bad a littafinsa na wannan al-ta'atu wal ma'siya, Ibn Hajar ya ambaci wannan littafin da wannan sunan, kuma ya kawo wasu hadisai da aka ruwato ta hanyar ko kuma wanda malamin ya ruwato a cikin littafin. Wallahu alam. Yace fa inna hadha, a yau kafin nan yake cewa wa kullu man tawalla kana khairan min al-ma'dumi. To nan Ibn Taymiya kuma ya dawo naƙasha wannan mas'ala da yake da Ibn al-Mutahhar al-Hilli. Yace duk mutumin da ya dai yi shugabanci ya jagoranci mutane, kana khairan min al-ma'dumi al-muntazar, ya fi wannan ma'adumin da babu shi. An ce ma'adumi abin da babu shi, al-muntazar wanda aka sa rai ake jiran sa wai ya fito, allazi taqulu rafidatu, wanda rafida suke cewa innahu al-khalaful hujjatu, shine khalaf, ma'ana shine khalifa mai tsayawa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma bayan sauran a'imma, kuma shine hujjatullahi, shine hujjar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce da ma aqidar su. Duk da cewa ya zo a Nahjul Balaga daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da kansa, huɗu ba ta 90, yana cewa tammat bi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hujjatuhu. Dangane da Allah yana cewa ai da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hujjar Allah akan mu ta cika. Kaga ba nan ashe kenan ya rusa duk wani abin da za a zo daga baya a ce an samu wani ya zama wato hujja. Hudu ba ta 90 a cikin Nahjul Balaga. A ya ce fa inna hadha, domin ko wannan mutumin da aka ambata, lam yahsul bi imamatihi shay'un min al maslahati, Babu wata maslaha da ta samu ƙarƙashin shugabancinsa, ko akwai wata maslaha? In an ce maslaha, kamar da muka sha bayani kuma mun sha karanta daga littafin da Ibn Taymiyyah ya kawo, cewa abin da ake nufi da maslaha duk abin da ake buƙata a same shi ta hanyar shugaba. Shi shugaba mai aikinsa ne asali. Al-Imam al-Mawardi, babban ko ɗaya daga cikin manyan malaman mazhabar Shafi'iyya, yana da littafi da muka san shi mashhuri, Al-Ahkam as-Sultaniyya. Akwai wasu ma dai da suke da wannan littafin da wannan sunan, ba iya shi ba. Abu Ya'la ma yana da shi. To shi a nasan ya ambaci abubuwa guda 10 da suke su ne wajibi akan imami ya aikata. Duk wanda aka ce shugaba ne na al'umma, to bai cika shugaba ba sai ya aikata waɗannan abubuwa guda 10. Ya jero su. Waɗannan abubuwa manya-manyan su daga ciki: tabbatar da lafiya, kare addini, tsare zaman lafiyar mutane, kuma sannan yin hukunci da shari'ar Allah, har zuwa ƙarshen abubuwan da ya kawo guda 10, wanda dukkaninsu samar da su a cikin al'umma ita ce maslaha, kuma shine aikin shugaba. To idan muka zo muka tambayi kanmu, imami na 12 a wurin Ithna Ashariya Imamiyya, yadda da shugabancin nan nasa, shugabanci ne da waɗannan abubuwa za su samu, ko ba shugabanci ne da waɗannan abubuwa za su samu ba? Maslaha da ake sa shugaba domin ta ba sa samuwa saboda wannan. Saboda me? Babu shi. Da a ce yana nan, a ce zai yi umarni, a ji me ya ba da umarni sai a yi da'a, a ji me ya ce kada a yi, sai ya zama cewa an nisanci abin da ya ce kada a yi, kaga shi ma an masa da'a ta nan. Yawwa, ya zama in an aikata abin da ya ce a yi ɗin nan, an yi da'a gare shi, kuma in ya dace da umarnin Allah, an yi da'a ga Allah. In kuma aka hannu, haka nan an yi da'a ga Allah subhanahu wataala ta hanyar hannuwa da abin da Allah ya ce a yi biyayya ga shugaba domin sa. To shi wannan shugaban babu shi. Mun yi magana a baya, duk da dai mun wuce wurin a karatun, cewa a hatta mutanen gidansu sun tabbatar da cewa ba a ma haife shi ba. Alhassanul Askari ma ya mutu bai bar ɗa ba, kuma ɗan uwansa Ja'afar shi ne ma ya yi tawallin rabon gadon sa ga matansa, kuma sai da ya tsare matan yayan nasa har suka gama idda, babu wadda aka tabbatar da cewa babu wadda take da ciki. Kaga ba wanda zai zo kenan daga baya a ce ɗaya daga cikin su ta haihu, ko? Yawwa, shi yasa ma har suke ce masa Ja'far al-Kazzab. Yawwa, wannan shine abin da ya tabbata. Amma su a aqida suna faɗin cewa eh, hakika an haife shi, har ma da wasu mu'jizozi. Shi ba a ciki ma aka ɗauke shi ba, a cinya aka yi cikinsa kuma aka haife shi. Duk da irin waɗannan tatsuniyoyin, ina jin wasu daga cikin su mun wuce su, mun karanta a baya, ko? Yawwa, to shine sai ke cewa maslaha da ta shugabanci ba ta samu ba ta hanyar wannan bawan Allah da ake rai cewa akwai, duk da a hakikani babu shi, ba a yi shi ba ma a duniya, ballantana a ce ana jiransa. To amma da yake aƙida ce, mutum yakan yadda da abin da ya ga dama ya yadda da shi, ko da babu dalili a kai. To sai ce la fi duniya wala fi dini aslan, wata maslaha ko ta duniya ko ta addini ba ta samu ba ta hanyar wannan wato mutumi ko imami da ake jira. Yace wala fa'idata fi imamatihi, hakanan babu wata fa'ida ma ta shugabancinsa, illa al-i'tiqadatil fasida, sai wasu aqidu waɗanda suke ba daidai ba. Ka je ka duba littafan da su waɗannan masu wannan aqidu suka rubuta, abubuwa da suke ambatawa dangane da a'imma, waɗanda abubuwa ne wanda siffofi ne wanda babu wanda ya cancance su banda Allah subhanahu wa ta'ala. To akan kawo su, sun san gaibi, ba sa mutuwa sai da zaɓin su, da makamantan irin waɗannan. In ka duba a littafansu za ka ga yadda suka sa babi babi don su bayyana irin waɗannan aƙidu, kamar cikin Kulaini za ka samu wannan. Za mu zo dai kan waɗannan abubuwa insha Allahu, har idan tatallaba al'amru akan mu zo da wasu daga cikin littafai ma iya zuwa insha Allah. Yace wal amanil kadhiba, da burace burace na ƙarya, wal fitan bainal umma, da kuma fitinu tsakanin al'umma, ai ta wato zub da jinin mutane da tada hankali da rikici akan abin da ma anzalallahu bihi min sultan, babu wani wata hujja la a Qur'ani ko a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani abu ya tabbata cewa akwai shi haka. Yace wantizaru man la yaji, da kuma wato jiran wanda ba zai zo ba. Ba jiran da yake da wahala irin jiran da wanda ba zai zo ba.
Musamman a ce kai baka san ma ba zai zo din ba. Yace fatutwal a'maru, sai a nade shekaru baki ɗaya, walam yahsul min fa'idati hadhihi al-imamati shay'un. Ma'ana za a nade duniya ma za ta tashi, shekaru su kare, rayuwa ta kare kakaf, babu wannan imamin ba zai zo ba. Domin da akwai shi a iya zancen wannan magana zuwa din, to babu shi, ballantana wato ai zancen zai zo. Wannasu la yumkinuhum baqa'u ayyamin qalilatin bila wulati umurin. Su ko mutane ba za su iya zama yan kwanaki kaɗan ba ma ba tare da shugabanci ba. Mun ji da wata magana ta gabata. Yawwa, a zauna shekara 60 ƙarƙashin shugabanci mai zalunci ya fi alheri da a zauna rana ɗaya babu shugabanci. Kowane irin shugabanci ne, ko ka yarda da shi, mai kirki ne, mai da'a ga Allah, mara da'a ga Allah, to gwanda shi da a zauna fauda, kowa ya kashe wanda ya ga dama. Ko ba haka ba ne? Yau Allah maɗauki bai sa ɗan adam ya zauna haka kawai babu shugaba. To wanda shugaba ne za a zauna yau shekara 1200 da ɗori a kai ba labarinsa, kuma wajibi ka yarda da shi. In baka yi imani da shi ba ka zama kafiri. Ba a gan shi ba, bai ce a yi ba, bai ce kar a yi ba, ballantana an kai yi da'a ka samu lada, ka ƙi yin da'a kuma ka samu alhaki. Kaga wannan maslaha ta zaman lafiya ba a same ta ba, maslahar zamantakewa ba a same ta ba, babu wata maslaha kowace iri ma da za a samu ta hanyar wannan. Allah dai kyauta. To sai ce wallahu la yumkinuhum baqa'u ayyamin qalilatin bila wulati umur, bal kanat umuruhum tafsudu, fa kayfa tasluhu umuruhum idha lam yakun lahum imamun illa man la yu'rafu wa la yudra ma yaqul. Yace bal abin da ya kasance kawai abin da zai zama shine lamarin mutane ma zai lalace, ya zama cewa abu ya taɓarɓare, an shiga fitina da tashin hankali saboda babu jagora. Fa kaifa tasluhu umuruhum, yaya ko lamarin mutane da al'amuransu zai yi kyau, zai gyaru, idza lam yakun lahum imamun, in ba su da shugaba, illa man la yu'rafu, sai wanda ba a san shi ba, wala yudra ma yaqulu, ba a san abin da yake cewa ba. Kamar da muka yi magana a baya, babu dan adam a duniya da zai iya kawo riwaya cewa wannan imamin da ake jira ga wata magana tasa ya taɓa cewa kaza, da riwaya ingantacciya, magana tabbatacciya, da wani wanda ya gan shi ya ruwaito da isnadi mai kyau da duk masu hankalin duniya za su karɓa, babu ita. Kaga ashe kenan tunda ba a san me ya faɗa ba, to yaushe za a yi da'a har a samu ladan lada daga Ubangiji, ko idan an saba wato a sami wato wizir. Allah kyauta mana. Yace wala yaqdiru ala shay'in min umuri imamati, kuma sannan ma ba zai samu iko ba abin da zai iya yi na lamuran wato imama. Yace bal huwa ma'dum, babu shi ma gaba ɗaya kwata-kwata. Wa amma aba'uhu, amma iyayensa, falam yakun lahum qudratun wa sultanul imamati, su ba su samu qudratu wa sultanul imama, ba su samu iko da mulki na wato imama ba, ba su samu dama ba. Bal kana li ahli ilmi wad dini minhum imamatu amsalihim, a wasu daga cikinsu masu ilimi, an samu masu ilimi daga cikin a'immar ahlul baitin nan, domin kamar da na sha gaya mana, a'immatu ahlul baiti manya-manyan bayin Allah ne a gun Ahlus sunna, mutanen kirki ne, salihan bayi ne, kuma akwai malamai manya a cikinsu, sun ilmantar da addini kuma sun jagoranci mutane wajen ilmantar da addini. To waɗannan sun sami irin wannan matsayin. Amsaluhum min jinsil hadithi, sun sami wato shugabanci irin na makamantansu, domin akwai wasu malaman wanda ba su ba, su ma ana ce musu imam. Yanzu ba muna cewa al-imam Malik ba, ana cewa al-imam Abu Hanifa, al-imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, ana cewa al-imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, yawwa, al-imam Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Uyayna, az-Zuhri, ga sunan dai manya-manya, Abdullahi ibn Mubarak da makamantan manya-manyan wato malamai da sawa'un daga cikin tabi'ai da atba'u tabi'in, waɗanda sun yi aiki, sun yi hidima ga wannan addini. To waɗannan mutanen a cikin a'immatu ahlil baiti akwai irin waɗannan, su ma suna da imamanci na addini. Imamanci na addini ko kun ga ba a kansa aka rabu ba, ko ba haka ba ne? Yawwa, a ko ina akwai imamanci na addini, zaka ji ana cewa Imamu wane, ba wai saboda shine shugaban gari mai sa doka ba. Yau wannan duk babu matsala. To an samu wasu daga cikin su sun yi a ɓangaren ko hadisi da fatawa, duk an samu. Wa nahwu zalika, kaman al-imam Ja'far Sadiq malami ne babba, wasu daga cikin malamai, Abu Hanifa, An ruwaito ya yi karatu a wurinsa ko ya ruwaito riwaya daga wurinsa. Kun ga wannan tabbas an samu ilimin su, an amfane su. Yawwa, ya ce wani hau zalika, ya ce lam yakul lahum sultanu shaukati, amma bai zama suna da shugabanci na ƙarfi ba. Shine sultanu shauka. A shauka ana nufin quwwa, quwwatu sultan, da zaka iya tanfidin hukunce hukunce, ka ce a kamo wane saboda yayi laifi, a ɗaure wane, a je kuma a yi hukunci ga wane saboda yayi laifi. Wannan shi ake nufi da shugaba mai ƙarfi, mai shauka. To waɗancan mutanen malamai ne na addini, sunan da ake ce musu imamai, to imamai ne haƙƙan, amma kuma ba imamai ne na sulta da shugabanci ba. Mun gane wannan? Shugabanci ne na addini da ilmantar da mutane wato alheri. Fakanu ajizina anil imamati, ashe sun zama wato sun gaza, ba su iya gudanar da shugabanci ba. Sawa'un kanu aula bil wilayati aw lam yakunu aula, wato ba tare da an dubi ɓangaren cewa su ne suka dace ko ba su suka dace ba dai, to ba su samu yin shugabanci na mulki, na sarauta, na ba da umarni, na hani ba. Amma sun samu shugabanci na addini, na ilmantarwa a hadithi, a fiqhu, ilimin Qur'ani, tafsiri, duk an samu waɗannan daga cikin a'immatu Ahlul Baiti, an samu wasu masu wannan. Yawwa, wasu kuma ba su kai ga hatta haka din ba, amma dai dukkaninsu babu wanda ya yi wato shugabanci, banda kamar yadda muka karanta can a baya, wato a cikin waɗanda suke raya shugabancin nasu, banda Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu da kuma Alhassan ɗansa, babu wanda ya yi shugabancin da za a ce masa khalifanci, sauran duka ba su yi ba. Yawwa, sai ce fa bi kulli halin, kai koma dai menene ma ake ciki, ma mukkinu wala wallu, ba a ba su dama ta shugabancin ba kuma ba su yi shugabancin ba, shikenan magana ta ƙare. Wala kana yahsulu bihim al-matlubu min al-wilayati, kuma abin da ake so na shugabanci bai samu ta hanyar su ba. Li adamil qudrati was sultan, saboda rashin iko da rashin mulkin, ba su yi iko ba, ba su yi mulki ba. Don haka abin da ake so imami ya fito ya yi, ba su samu damar yinsa ba, domin ba su sami ikon an ba su ba. Walau ata'ahumul mu'minu lam yahsul lahu bi ta'atihim al masalih allati tahsulu bi ta'ati al a'immati. Da a ce mumini yayi musu da'a, to da'ar da ake samu, wato ko maslahar da ake samu idan an yi da'a ga shugabanni, to da bata samu ba ta hanyar su. Saboda me? Domin ba samu mulkin ba. Yawwa, min jihadil a'da'i, abubuwan da ake samu na maslaha, kamar a ce su kira mutane a fito a tafi jihadi, za a yaƙi abokan gaba. Ai ba a yi wannan ba, ko ba haka ba? Yawwa, ko da an musu da'a a wasu abubuwan, to ba su yi dai wannan abun ba, ba su samu nasara ba. Wa isalul huquqi ila mustahiqiha, ko kuma sadar da haƙoƙi zuwa ga masu haƙƙi. Domin shugaba ne wanda in aka ƙwace maka haƙƙi, aka zalunce ka, in ka kawo ƙara wurinsa, me zai auku? Zai kwato haƙƙinka daga wurin wanda ya kwata, sai a dawo maka da kayanka. Wannan an yi shugabanci kenan, kuma an yi adalci. Amma wanda ba zai iya wannan ba, to ba za a kira shi imami ba. Ko an kira shi imami, ma'ana shugabancin addini wajen karatu da sauransu. Na fata muna gane bambanci tsakanin wancan da wannan. Yawwa, to shine sai ke cewa wa isalil huquqi ila mustahiqiha aw ba'dihim, ko kuma zuwa ga wasu masu haƙƙi din, ma'ana ko da ba duka ba, a samu wasu masu haƙƙi dai a mayar musu haƙƙin su. Wa iqamatil hududi, da kuma tsaye da haddi. In mutum ya sata, a yanke masa hannu, wanda ya zina a jefe shi, in ya taba aure ko a yi masa bulala 100, ko wanda ya kazafi bulala 80 da makamancin waɗannan, duk ba a yi su, wato ko an musu da'a waɗancan a imma, to ba a samu waɗannan irin maslahohi ta hanyar su ba. Ashe kenan musulunci bai yaɗu ta hanyar irin wannan hanya da aka saba masu shugabanci suna yi ta hanyar waɗancan a'imma ɗin ba. Mun gane? Yawwa, sai ce fa in qala al-qa'ilu, inda wani mai magana zai ce innal wahida min ha'ula'i aw min ghairihim, ɗaya daga cikin waɗancan mutane ko wani ma wanda ba su ba, imamun, ai imami ne, ai ma'ana yana nufin zu sultanin wa qudratin yahsulu bihima maqasidul imama, wato imami ne wanda yana da ƙarfi, yana da mulki, waɗanda wannan abubuwan guda biyu waɗanda ta hanyar su ne manufofin shugabanci kan samu. Yace kana hadha mukabaratan lil hissi, In wani ya zo wannan da'awar cewa ɗaya daga cikin a'immatu Ahlul Baiti ya taɓa shugabanci na mulki kuma har an samu irin wannan maslahar ta hannunsa, me za a ce? Ibn Taymiya ce wannan sai dai mu ce masa mukabara ce, ma'ana taurin kai ne da tsaurin zuciya, ka zo ka faɗi abin da ba a yi ba ka ce an yi. Mun fahimci abin? Shi ake cewa mukabara. Ka rufe idan ka kai kifi kifi ka ce ai abu kaza haka yake, ko da duk duniya ta san ba haka yake ba. Yawwa, ka saba ma hissi. Nan ce hissi abin da ake samun sa a gan shi, a ji shi, a karanta ko makamancin duk abin da alhawasul khams ɗin nan za su iya sadar da wato ilimin sa zuwa gare mu. Yawwa, mun san alhawasul khams, mun sha magana akan su. Sai walau kana zalika kadhalika, inda wannan abun haka yake, lam yakun hunaka mutawallin yuzahimuhum, to da ba a samu wani mai shugabancin da zai ja da su ba, ya zama cewa su suna yi yana ƙoƙari ya ture su, da ba a samu wannan ba. Wala yastabiddu bil amri dunahum, da kuma ba za a samu wani shugaba da zai zo ya ƙwace komai ya kore su ya riƙe abu shi kadai ba, shine istibdadi. Yawwa, kai monopolizing abu kai kadai, kai ne mai tsari kawai, banda kai ba wanda za a bi. To ba a samu wannan ba. Yace wa hadha la yaquluhu ahadun, wannan abun wani ya zo ya ce an taɓa yin sa a tarihi, to babu mai iya faɗin wannan abu. Wannan da yana ƙara ƙarƙarewa ne ga cewa wannan lamari fa bai faru ba yadda ake da'awarsa. Yau don haka a immatu Ahlul Baiti mutanen kirki ne, salihan bayi ne, a imma ne, wato in a imman ne malaman ilimi a cikinsu akwai, amma fa ba a imma ne na shugabanci da sulɗa da mulki na wanda za a yi jihadi ƙarƙashin su, za kuma a tsaye da haddi, za a kwato haƙƙin mai haƙƙi daga mara, wato wanda ya yi zalunci a mero mai haƙƙi, ko kuma wato a tsaye da dai hukunci yadda aka san shi a hannun mai mulki ba. Ba a samu wannan ba a tarihi. Wanda ya faɗa kuwa to ya faɗi abin da ba a taɓa yinsa ba, da'awa ce. To sai ce wa in ƙala, in kuma mutum zai ce innahum a'immatun, ai mu muna cewa su a'imma ne, ma'ana shugabanni ne, ma'ana annahum humul ladhina yajibu an yawallu ko an yuwallu, su ne waɗanda wajibi a sa su su yi shugabanci. To kun gani ana ta sake saukowa saboda tabbacin rashin nassi. Mun fahimci abin? Domin aka ma'ana in aka ce to mun yadda dai, mu mun ce imamai ne, to muna nufin imamai ne na shugabancin addini misali. Mun gane wannan? To kaga an yadda kenan ashe ba shugabancin siyasa ba ne. In ko tun da ba shugabancin siyasa ba ne, me ya jawo aka ce Abubakar yayi zalunci? Me ya jawo aka ce Umar yayi zalunci yayi kafirci? Me ya jawo aka ce Uthman yayi zalunci yayi kafirci? Mun fahimci zancen? Ashe maganar ta shugabancin siyasa ne ita ake da'awa. Don dama shi yasa aka ce an zalunci Ali bin Abi Talib, Abubakar ya ƙwace, Umar ya ƙwace, Uthman ya ƙwace. Amma yanzu a zo a ce a ai shugabancin addini ake nufi, na ilimi ake nufi, sai a ce to ai shikenan, in wannan ne ai dama ba rikici. Akwai wasu dama a immar wanda ba su ba, kuma a ciki su ma a baya suke. A immatu dini, hatta a addinin manya-manyan su daga cikin sahabbai ne da tabi'ai, manya-manyan malamai. Ba magana ce ta wani gida ya ware abun iya nasa ba ne, wane ya gaji abun daga wane har wane, kabiran an kabir, ba wannan tsarin ba ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba haka ya ilmantar da sahabbansa ba, ya zauna da su ne baki ɗaya, ya ilmantar da su baki ɗaya, kuma kowa ya samu fa'idar da ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a takaita abun ga iya ahli baitin nabi sallallahu alaihi wasallama wajen abin da ya shafi ilimi ba. Kaga kenan maganar khususiyya ta wannan shugabancin ita ma babu ita. Mun fahimci abin? Yawwa. To shine sai yake cewa inda an ce wani kai da wani zai zo kuma ya ce innahum a'immatun, ai a'imma ne, shugabanni ne, amma kuma abin da muke nufi da shugabanni ne annahum humul ladhina yajibu an yuwallu, su ne waɗanda wajibi a sa su su yi shugabanci, ma'ana su suka cancanta, babu wanda ya cancanta banda su. Wa annan nasa asau bi tarki tawliyatihim, kuma cewa mutane baki ɗaya sun saba wa Allah da suka ƙi shugabantar da waɗannan a'imma na Ahlul Baiti. To da wani zai ce wannan sosai, Malam Ibn Taymiyyah ce fa hadha bi manzilati an yuqal, wannan ɗaya yake da mutum ya zo ya ce fulanun kana yastahiqu an yuwalli alqada'a, wane ya cancanci ko ya zama alƙali, walakin lam yuwalla, amma fa ba a sa shi alƙalancin ba, zulman wa udwanan, saboda zaluncin mai sawar da kuma ta'addancinsa bai sa shi ba. Kun gane zancen da yake nufi? Ma'ana in kuka ce ai shugabanni ne, amma kuma Abin da muke nufi, su suka cancanta su zama shugabanni, zalunci ne yasa ba a ba su ba. Sai a ce, ah, to ai shikenan, wannan daidai yake da dama mutum ya zo ya ce na cancanci abu, ko wani ma ya ce wane ya cancanci abu, amma kuma an hana shi saboda zalunci, an hana shi saboda wuce iyaka da ke tahaddi. Mun fahimci wannan? Sai ce wa minal ma'lumi, sanannen abu ne kuwa, anna Ahlus sunnati, cewa ma abuta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yunazi'una, ba sa ja, fi annahu kana ba'du ahli shaukati ba'da al-khulafa'i al-arba'a yuwallawna shakhsan wa ghayruhu awla bil wilayati minhu. An sami wato irin wannan hali cewa za ka sami wato wani mai shugabanci mai ƙarfi a bayan khalifofi guda huɗu ɗin nan, wato bayan Abubakar da Umar da Uthman da Ali, an samu shugabanni yuwallawna shakhsan, suna sa wani ya zama shine shugaba a wani wuri, sawa'in shugabanci kamar su bashi gwamna a wani gari, mun fahimci abin, yawwa, ko su bashi shine mai kula da harkar alƙalanci, wa ghayruhu aula, alhali kuwa wani wanda ba shi ba shi ya fi shi cancanta. Ma'ana ga wani wanda ya fi cancanta, an samu sun ɗauka sun bai wani wanda bai cancanta ba. An yi wannan abun a tarihi. Muna fahimtar zancen? Yawwa, ya ce wa qad kana Umar ibn Abdul Aziz, misali ga misali ya kawo, ce Umar ibn Abdul Aziz, a wanda mun sha magana a kansa, har wasu suna ce masa khamisu khulafa'ir rashidin ko khamisul khulafa'ir rashidin, har ana samun wasu sukan ce suna fifita shi mahata akan Muawiya. Da kuma mun sha magana dai akan raddin da akan samu malamai su ne musu cewa wannan magana ba daidai ba ne. Muawiya ibn Abi Sufyan sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya shugabanci a bayansa babu wanda ya kai shi, la adalci la salaha. Yawwa, har na taɓa ambata mana maganar wanda daga cikin magabata ko Sufyan Thauri, ya ji wani yana cewa ai Umar ibn Abdul Aziz ya fi Muawiya, shine sai yake cewa wallahi ƙurar da ta shiga hancin Muawiya a lokacin da ya jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi Umar ibn Abdul Aziz baki ɗayansa, dukkaninsa, ba zancen halinsa da komai ba, gaba ɗayansa. Wannan dai mun sha ambatatta. To wannan Umar ibn Abdul Aziz din wani lokaci yakhtaru an yuwalli al-Qasim ibn Muhammad, yayi niyyar wata rana zai shugabantar da Al-Qasim ibn Muhammad, ɗaya daga cikin al-fuqaha as-sab'a na Madina. Yawwa, lakinnahu lam yutiq zalika, sai dai bai samu ikon hakan ba. Saboda me? Li'anna ahla shaukati, ma'abuta ƙarfi wanda sai da su mulki kan gudana, manya-manyan wazirai, manya-manyan masu ba da shawara, manya-manyan waɗanda in ba su yadda ba za a ga ko shugaba ne in ba su yadda da wani abu ba za su hana shi. Akwai su ko babu su? Dole su ake ce ma ahlu shauka. Lokacin da Umar bin Abdulaziz ya niyyar zai sa Alqasim ibn Muhammad, sai da aka hana shi, mana bai samu damar yin haka ba. Kaga Alqasim ibn Muhammad ɗaya ne daga cikin alfuqaha sab'a wanda na sha ambata mana su ko? Yawwa, amma ma'ana a Madina ba a samu faƙihai irin su ba. In ana zancen cancanta ne wajen fiƙihu, wajen menene, ai ya fi kowa. Mun fahimci abin? To amma duk da haka ba a bashi dama ya yi wannan abun ba. Don haka wannan ba abun mamaki ba ne. Ana samun ashe kenan wani wanda ya cancanta ya zama shugaba, amma tunda ba a bashi shugabancin ba, ba dama ka kira shi shugaba. Don haka kenan waɗancan a'imman na Ahlul Baiti su ma ba su yi shugabanci ba, don haka ba za a kira su imamai ba. Da sun yi sai a kira su, to ba su samu damar yin shugabanci na mulki ba. Yawwa, abin da wasu daga cikinsu suka yi shine shugabanci a addini wajen ilimi da ilmantar da mutane. Ina fata muna gane abin da ake magana akai. Sai ce lakinnahu lam yutiq li'anna ahla shaukati lam yakunu muwafiqina ala dhalik, domin ma'abuta ƙarfi a cikin gudanar da mulki ba su wafaka masa ba, ba su yadda da shi akan haka ba. Wa hina idhin, tunda wa haka ne, ya ce fa ahlu shaukati alladhina qaddamu almarjuha wa taraku rajiha, su ma'abuta ƙarfin nan waɗanda suka gabatar da wanda ba shi ya fi cancanta ba akan wanda ya fi cancanta, wallazi tawalla bi quwwatihi wa quwwati atba'ihi zulman wa baghyan, da kuma wanda ya zama ya ɗauki shugabancin ne ya same shi da ƙarfinsa da kuma ƙarfin mabiyansa ta hanyar zalunci da wuce iyaka.
Yayi ko ya juyin mulki ya hau kan mutane, fa yakunu ismu hadhihi alwilayati ala man taraka alwajiba ma'a qudratihi. Zai zama cewa laifin wannan irin mulkin yana kan wanda ya bar abin da yake shine wajibi tare da ikonsa akan yayi, ala fi'ilihi, akan yayi wajibi din, aw a'ana ala zulmi, ko kuma ya taimaka akan yin zalunci. Amma ba a ce wai an yadda da duk abin da yayi ba, ko kuma ba wai a kira wanda bai yi shugabancin ba ko da ya cancanta a ce dole shine imami. Wannan din da ya yi ko da ta hanyar zalunci ko ta hanyar juyin mulki yayi, to shi za a ce wa imami, shi za a ce wa shugaba. Sai ya zama abin da ya faru wajen gudanar da shugabancin nasa za a kalli waye da laifi a ciki. In ya laifi, Allah ya kama shi. In ya ba mutane umarni na abin da yake daidai ne, a yi masa da'a. In ya ba mutane umarni da abin da ba daidai ba, ba za a yi masa da'a ba. Mun fahimci zancen? Amma wannan baya nufin cewa duk abin da ya yi an yadda da shi. To nan nake so mu komo mu reraye mu fahimci me ake magana a kai. Kamar da na ambata mana, shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli abin da yake suranta aqidar Ahlus Sunna cewa a kai suke tafiya shine jero a imma ko khalifofi a cikin littafan tarihi ko littafan aƙida, a ce zamanin wane, zamanin wane, ko wane ya shugabanci bayan wane. Su sun fahimci cewa malaman sunna suna kawo wannan jere-jeren ne, su kawo wane ya shugabanci, wane ya shugabanci, kamar irin nasu jerin ne, jeri mai nassi, jeri mai wajibi a yi masa da'a. Mun fahimci abin? Yau shi ne na malaki nuna masa ba haka ba ne. Mu muna kawo sunayen abu ne gwargwadon waƙi in yadda ya auku, sawa'un Allah ya yarda da abun, ma'ana wannan mutumin mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba. Shi kirkinsa da rashin kirkinsa yana koma zuwa gare shi, amma shugabancin da zai yi da jagorancin da zai yi shi muka ba da labari. Zamanin wane, khalifa wane, an yi kaza, an yi kaza, har wane ma ya kashe wane, wane ya kashe wane, wani ma ɗansa ne ya kashe shi, ya ƙwace mulki. Duk an yi waɗannan abubuwa a zamanin khalifofi, sawa'un Banu Umayya da Banu Abbas. Musamman a Banu Abbas abin ya yi yawa sosai. Mun san mulkin Banu Abbas da ake cewa, me yasa ake cewa Banu Abbas? Jikokin Abdullahi dan Abbas ne. Abdullahi dan Abbas yana da ɗa Ali. Yawa, to akwai Muhammad dan Ali dan kuma Abdullahi dan Abbas. ‘Ya'yansa ne waɗanda suka yi wannan mulki, suka kafa daula da ake cewa daular Abbasiyya, tare da taimakon wani Abu Muslim al-Khurasani da za ka ji ma malaman tarihi suna ambatansa a matsayin sahibu daula, ma'ana sahibu daulatul Abbasiyya. Ka iya cewa shine ya kafa daular Abbasiyya da taimakon Ajamawa, ya yaƙi Larabawa, ya kafa daula ta Banil Abbas. Wani abin da aku kenan ka karanta Albidaya wa Nihaya, abin da ya auku tun daga kashe Marwan ibn Muhammad wanda suke cewa Alhimar, da yadda aka tsara duk da tsare-tsaren Abu Muslim al-Khurasani da kuma abubuwan da suka biyo baya na shugabancin Banil Abbas, har ya zama cewa wato su ma lamarin nasu ya kare a cikin tarihi dai daga baya, kamar da dai na san ba kwa kasa karanta abin da ya shafi wannan gefe din. To mu koma mu ci gaba, mun dai fahimci zancen. Yawwa, to sai ke cewa wa amma man lam yazlim, amma duk wanda bai zalunci ba, wala a'ana zaliman, kuma bai taimaki wani azzalimi ba, wa inna ma a'ana 'ala albirri wat taqwa, amma ya taimaka bisa da'a da aikin alheri da kuma takawa da tsoron Allah, falaisa alaihi min hadha shay, to ba shi da komai na wannan laifi da za a zo a dangana masa wani laifi. Wa ma'lumun anna salihil mu'minina, mun sani kuma cewa salihan muminai, mutanen ƙwarai, la yu'awinuna alwulata illa alal birri wat taqwa, ba sa taimakawa shugabanni sai akan abin da yake aikin alheri ne da takawa. Salihan malamai tun daga tarihi, don abin da dama yake yawo a zuciyar wasu har suke ɗaukar irin waɗannan abubuwa na shubuhohi da masu aƙidu irin wannan na Rafida suke yaɗawa cikin mutane. Da za a yi adalci dama a koma tarihi, duk abin da ake faɗa an yi na zalunci ko an zalunci a imma ko an zalunci wani, za ka ga cewa babu wani malami da za ka samu malami ne na sunna ya yadda ya taimaka wa waɗannan shugabanni akan su yi zalunci ga wani, ballantana ma ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Za ka ga misali yanzu kullum misalan da ake bayarwa a sa mutane su yi ta kuka da sauransu, kisan Hussein radiyallahu ta'ala anhu, babu wani malami na musulunci da ya yadda da wannan abu, babu. Bal a lokacin da aka kawo kan Hussein zuwa ga Ibn Ziyad, da har ya sa wato wani abu yana taba kan baki Ko harshen Hussein. Wanda daga cikin malaman da ke kusa da wurin ya hana shi, ce kai, na ga wannan bakin a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sumbatarsa, dan me za ka yi wannan abu? Kaga a ce ko da sun yadda suna ƙarƙashin shugabancin su, to waɗannan abubuwa da suka yi na zalunci ba da muwafaqar malamai ba ne. Balantana a zo yanzu duk al'ummar musulmin duniya a tuhume su da cewa makiya Ahlul Baiti dai kawai saboda ba su ɗauki wannan aƙidar ta zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai yake cewa la yu'awinunahum ala al-ithmi wal udwan, ba sa taimakon su akan duk abin da yake wato zunubi ne da kuma zalunci da ke tahaddi. Sai dawo ya sake cewa wa Ahlus sunnati, Ahlus sunna kuma har yanzu dai ya quluna, aqida su ita ce suna cewa yanbaghi an yuwalla al-aslaha, wajibi abin da ya kamata shine an yuwalla al-aslahu, wato wanda ke shine yafi dacewa, yafi salaha, yafi kirki, yafi nagarta, to shi za a sa ya zama shine shugaba. Lil wilayati idza amkana, in dai har ya yiwu ai hakan, to haka ya kamata. Yanzu ku duba har duk daga cikin malamai, hatta sahabbai sun faɗi lokacin da aka sami khalifancin Muawiya, in magana ce ta maganar cancanta, a zamanin akwai su Abdullahi Ibn Umar, ko su sun fi shi cancanta? Kun ga sahabbai ne ko? Abdullahi Ibn Umar ya fi Muawiya ibn Abi Sufyan. Don haka kasancewar wani wanda shine marjuhi in yayi shugabanci an bar wanda yake shine rajihi, baya nufin cewa kuma shikenan wato al'umma ko sun lalata abu ko kuma Allah zai kama su zunubi. Wanda ya laifi wajen gudanar da shugabanci shi Allah zai kama. Sai kuma ma ya zo ya zama ba hakan ba. Shugabanci wanda Muawiya yayi a tarihi shine malamai suke cewa aslahu mulukil musulmi, aslahu wa a'dalu mulukil musulmi. Duk wanda aka ce yayi shugabanci wanda sunansa mulki bayan khalifanci, mun gane ko, to ba a yi wanda ya adalci irin Muawiya ba, ba a yi kuma salihin kuma irinsa ba. Tunda sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin waɗanda suka rubuta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayin da Allah ya saukar masa. Kaga ashe ba wani abu ne kawai da za a zo a yi ta yada maganganu waɗanda ba su da dalili ba. Ko yana da abubuwa da ya aikata, gaba ɗayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin da Allah ya ba mu akan su shine gafarta musu abin da suka aikata, shikenan. Sauran abu kuma tsakanin mu da Ubangiji, su ma su da Ubangiji. Yawwa, shi da ya san zuciyarsu shine ba mu labari ko, don haka mu za mu gaskata shi. Yace wa ahlu sunnati yaqulun yanbaghi an yuwalla al-aslahu lil wilayati idza amkana, wanda yafi cancanta, yafi gyaruwa, yafi kirki, shi ya kamata wato a shugabantar in hakan ya yiwu. In ma wujuban inda aktharihim, ko dai a ce hukuncin yin hakan wajibi ne a wurin mafi yawan malamai, shine wajibi ne a gabatar da wanda yake shine aslah, wa imma istihbaban, ko kuma dai a ce mustahabbi ne inda ba'dihim, kamar yadda wasu daga cikin malaman shi wannan shine ra'ayinsu cewa mustahabbi ne. Wa inna man adala anil aslahi, kuma duk wanda ya karkace daga wanda ya fi salaha, ya fi gyaruwa, ya fi wato nagarta, ma'a qudratihi, yana da iko kuma akan ya sa wanda ya fi nagarta din, sai ya bar shi li hawahu, saboda son zuciyarsa ya ɗora wanda bai cancanta ba, fa huwa zalimu, to ya zalunci, kuma zaluncinsa yana kansa, ba za a ɗora musulunci zaluncinsa gaba ɗaya ba. Mun fahimci abin? Yawwa. Sai wa man kana ajizan an tawliyatil aslah, wanda kuma ya gaza, ba shi da iko, ba shi da ƙarfin da zai ɗora wanda shine ya fi nagarta, ma'a mahabbatihi lidhalika, tare da cewa yana son ya haka amma bai samu ikon ya ɗora wanda yake so mutumin kirki din ba, fa huwa mai ma'azurun, shi kuma yana da uzuri, Allah ba zai kama shi da laifi ba. To yanzu a ce al'ummar musulmi baki ɗaya in a immatu Ahlul Baiti ne suka cancanci a ba su shugabancin nan, mu ba mu samu ba su ba, ko wanda suke zamanin su ba su samu ba su ba, shikenan sai a kama tun daga wancan zamanin har zuwa kanmu duk mun yi zunubi, mun saba wa Allah subhanahu wataala. To balantana abun ba haka yake ba, ba ana gina shi ne akan wannan tsari na gado din ba, a kamar yadda abin ya tafi. Yace wa yaquluna, har yanzu ahli sunna suna cewa man tawalla fa innahu yusta'anu bihi ala ta'atillah bihasabil imkani, duk wanda ya karɓi shugabanci ya jagoranci mutane, to ana neman taimako da shi, ma'ana ana amfani da shi, ana haɗa kai da shi ala ta'atillahi, bisa da'ar Allah, bihasabil imkani, gwargwadon iko. Wala yu'anu Illa ala ta'atillahi, kuma ba za a taimaka masa shi akan shugabancin nan da yake da jagorancin mutane ba, kar a taimake shi akan komai sai abin da yake da'a ne ga Allah. Wala yusta'anu bihi ala ma'asiyatillahi, ba za a nemi taimakonsa ko a yi amfani da shi wajen saban Allah ba. Wala yu'anu, haka nan kuma shi din ba za a taimake shi akan sabawa Allah ba, ko ta wannan, ko a yi amfani da shi a samar da saban Allah, ko kuma shi din a taimaka masa ya saba wa Allah, duk wannan haramun ne a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya dora mu akai. Sai afalaisa qawlu ahli sunnati fil imamati, yanzu shin ra'ayin ahli sunna dangane da imamanci alaysa khairan, ba shi yafi alheri ba, ba shi yafi kyau ba, min qawli man ya'muru bi ta'ati ma'dumi, daga ra'ayin wanda zai ba da umarnin cewa wajibi ne a yi da'a ga wanda babu shi? Kun gane zancen da Ibn Taymiyyah yake nufi? Mutane ne guda biyu, wannan ya faɗi wannan ra'ayi, wannan ya faɗi wannan ra'ayi. Wannan ra'ayinsa shine babban abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanni domin sa shine abautawa Allah shi kaɗai, ko a yaɗa tauhidi, a isar da saƙon Allah na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zuwa kowane lungu na duniya. Wannan shine aka aiko manzanni kakaf daga na farkon su zuwa na ƙarshen su Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan aka ce an samu wannan damar da za a yi kuma yaɗa wannan saƙon ta hanyar jihadi ne, ta hanyar ilmantarwa, ta hanyar karantarwa da komai dai duk abin da ya dace, za a samu shugaba da zai tsaya a yi wannan aikin tare da shi, a taimaka masa wajen yada tauhidi, a taimaka masa wajen isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ko ina. Ko da shi a ƙashin kansa akwai wasu matsaloli tare da shi guda biyu, ko dai bai dace ba, akwai wanda ya fi shi dacewa, shi ɗin saboda yana da ƙarfi ne, ko kuma akwai wasu masu ƙarfi su suka ɗaukaka suka ɗora shi a kai, ko kuma ta ɓangare na biyu ya zama shi ɗin mai saɓan Allah ne, yana wasu abubuwa na laifi, amma za a tsaye da haddi, za a yi dokoki, za a yi tsari, maslahohin mutane za su tafi, za a samu zaman lafiya da taimakon al'umma. In har za a samu wannan tare da shi, a ce an yadda ya zama shugaba, shin wannan shine yafi, ko kuwa mu zo mu zauna mu ce akwai wani mutumi an halicce shi, an ce ya ɓuya tun shekara 1200 da wani abu zuwa yanzu bai fito ba, amma wajibi a yi imani da shi, wajibi a yi masa da'a, wanda bai yarda da shi ba kafiri ne. Kuma sannan har an ce babu jihadi har sai ya zo, ba sallar juma'a har sai ya zo, duk an daina. Yanzu da wannan kaulin na gefen dama da wannan kaulin na gefen hagu, wanne ne fi alheri ga maslahar zamantakewar al'umma da maslahar musulmi? Wanne ne? Na gefen dama ko? Yawwa. Ashe ke kuma tare da barin cewa wanda ya yi wani abu a cikin shugabancinsa Allah zai tsaye da shi ya tambaye shi, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza. Mun fahimci wannan? Yau ba yadda aka yi da duk abin da ya ba, amma dai da a zauna babu shi ana jiran wanda babu shi kwata-kwata, to gwanda a ce an bi wannan din ko da shi din ba shi da wato da'a ko takawa cikakkiya. Ina fata mun gane zancen. To wannan kauli shine yafi dacewa. To saboda lokaci za mu saurara a nan, da fatan kuma ana fahimtar abubuwan da ake faɗa ɗin. Allah Maɗaukaki muna roƙonsa ya tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna kuma roƙonsa ya sa duk wanda Allah ya jarrabe shi da shiga hanyar da ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kowace iri ce, muna roƙon Allah ya kimsa masa rahamarsa. Allah mai rahama ne, a kowane lokaci yana karɓar tuban mutane. Allah ya karɓi tuban wanda ya tuba, ya kuma dawo da mutane zuwa ga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mu kuma Allah ya kashe mu akanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ilimi mai amfani. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. فكأنما آل النبي وصحبه، فكأنما آل النبي وصحبه روح يضم جميعها جسدا.